Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu na Daga Masarautunmu. Shirin Daga Masarautunmu da muke gabatarwa a cikin gidan talabijin D Hausa TV Nigeria. Yau muna tare da babban bako a cikin wannan rana ta 1 ga watan Sallah. Allah ya taimake ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina kowa fatan alheri wadda yake saurare na a wannan gidan TV mai albarka. Sunana Abdulkarim Abdullahi, Madakin Sarkin Dawakin Tsakar Gidan Hausawan Afirka. Yau take ɗaya ga sallah. Kafin nan dai akwai ranar Idi, akwai wani hakimin mu. To ni hakimin hakimi ne, shi hakimi ya haɗa irin wannan taron nan na al'adu na gargajiya. Lokaci ɗaya sai na ce ni ma ya kamata at least a unguwanmu mun fara manta irin al'adunmu gargajiya na Hausawa. To shine sai na ce ai ya kamata ni ma na yi. Kuma sai na yi shi a ƙurarren lokaci, kuma sai Allah kuma ya dafa, sai abin ya yi yadda ma ake buƙata. Shine na gayyato 'yan ƙoroso, na gayyato yara 'yan gata, to sai na gayyato irin sarkin baka, maharba, suka zo da kuma yi nasu bajintan a gurin. To alhamdulillah, komai ya tafi yadda ya kamata. Wannan shi unguwar namu na Badawa, akwai abubuwan da tun zamanin baya da muke matasa muka ga ana yi, yanzu kuma gaba ɗaya abubuwan an manta da su. To shine sai a matsayina na matashi nake tunanin ai ya kamata, ai abu ne da yake sa mutane nishaɗi. Yanzu an koma irin kallon bal, kallon dai irin wayannan abubuwan. To yasa nake cewa to me ya kamata a yi? Ne na ce to shikenan, a wannan masarautar zan ƙirƙiri wani abun da in Allah ya yarda kowane sallah za mu riƙa irin wasan bukunkuna haka a unguwa. Ba sai yaranmu sun fita sun je wani unguwa ɓadda kuɗin motarsu ba. A cikin unguwar tamu ta Badawa za mu riƙa. Shi ne muka yi wannan taron.
Masha Allah.
A nan unguwar muka gayyato dai irin abin da zai ba wa 'yan unguwar nishaɗi, kuma alhamdulillah sun yi farin ciki sosai.
Mun gani.
Ɗari bisa ɗari, kuma sun faɗa abubuwan da suka gani da jin daɗin su. Sun faɗa su, alhamdulillah. Sai na ga zamani a nawa tunanin ba wai dan ni nake yi ba, don unguwar. Saboda unguwar ba zuwa ne ba. A unguwar aka haife ni na taso, ya sa nake neman in ga ci gabanta. Ba na so a ce iya Kano ne ta san unguwar da zaman unguwar.
Ta tafi ƙasa gaba ɗaya.
Ina so ta je ƙasa gaba ɗaya, duniya ma. Ba wai iya Afirka da muke wakilta ba. A'a, duniya gaba ɗaya nake so ta san wannan unguwar tamu ta Badawa.
Masha Allah.
To yasa nake ganin duk wani abu da in Allah ya yarda da zai kawo unguwar ci gaba, in Allah ya yarda in na ga ana yi sai na sa kaina a ciki. Da izinin Allah.
Allah ya saka.
Shi ne fata na a unguwar.
Masha Allah, gaskiya mun ji daɗi mu ma a yadda muka ga unguwa ta cika, al'umma sun taru, an yi farin ciki, an nishaɗantu. Mu kanmu da muka zo abin ya burge mu, mun ji daɗi, mun ga abubuwa da yawa waɗanda musamman 'yan bakan nan da aka kawo. Wasannin sun burge al'umma sosai. Sannan kiɗan ƙoroso ma da aka yi, da aka ɗura sarki ruwa, kowa yana tunanin ta ina ruwa zai fito daga cikin sarki. To alhamdulillahi, mutane sun yi kara sun fitar da sarki, ruwa ya fito daga cikin sarki. To duk mun ji daɗin waɗannan abubuwa. Allah ya saka da alheri. Muna fata sallah babba in ta zo za a yi mana taron da ya fi wannan.
Insha Allah.
Allah Ubangiji ya kai mu, Allah ya saka da alheri.
Za su so su ji irin matakan da kuke bi wajen gudanar da gayyato al'umma, yadda aka yi aka cika bakin wannan ƙofar gida.
To, kasan abu ne daga Allah. Kawai mun barwala Allah duk wannan abubuwa. Ba sanarwa ne ba irin yadda ya kamata a sanar.
Duka a yau abin nan Allah ya nufa aka haɗa
shi. A jiya da yamma da na je wannan fadan ɗan madamin Hausawan Afirka, suka yi irin wannan abin ya burge ni. Sai na gaya mai, na ce, ya kamata ni ma zan ɗan yi wannan a unguwarmu. Ya ce abu ne mai kyau. Sai na ce to alhamdulillah. Sai na kirawo shi hakimin wanda nake ƙarƙashin shi, sarkin dawakin. Sai na kirawo shi na ce to ga abin da nake so na yi. Sai shi ma Ba wani gardama, a take ya bani go ahead, ya ce ai abu ne mai kyau.
Masha Allah.
Saboda abun da kuka yi yanzu, wannan al'amari wanda ana ganin kamar irin al'adu duk sun kauce, to yanzu ko kuma masarautar ku gashi tana kawo abubuwan al'adun kuma yana janye hankalin mutane.
Sosai.
A madadin ka je ka biya kuɗi a ce za a shiga, to kuma za a ringa samun ɓatan yara na unguwanni, ka tafi can, ka tafi can. Wannan abin da kuka yi kuna nufin kun yi shi ne domin a rage ɓace-ɓacen yara haka, a nemi yaro a rasa, a yi can, a yi can, a ta dai nema ana cikiya.
Yau kamar yadda na faɗa tun farko, kusan haka ne. Shine nake cewa lokacin da muke matasa, ba zan manta ba, a unguwan nan da bada akwai gidan da ake ƙoroso, sai ma ka biya za ka shiga, sai ka biya za ka shiga. So irin wayannan abu a lokacin za ka ga gaba ɗayan matasa suna gurin. Yaron da ake nema a gida ba a gan shi ba, in Allah ya yarda aka je gurin nan ana ganin shi. Za a gan shi a je can. To irin wannan a unguwa, wannan ba a kyauta, ba wai kuɗi za ka biya ba. To nan gurin ma alhamdulillah, amma in Allah ya yarda a sallah babba ma wani guri za mu samu wanda zai ɗan fi nan. Dama yanzu a yanzu za mu gane kurakuran da aka samu a kan wannan abubuwan da muka yi.
aka samu
So in Allah ya yarda zuwa sallah babba za mu gyara mu ga yaya wannan zai kasance, saboda muna fatan yadda wannan ya yi wancan ya ninka shi ninkin ba ninkin a kyau, a komai da komai. To shine addu'ar mu akan
Insha Allah.
A matsayinka na hakimin hakimi a ita wannan masarauta ta Hausawan Afirka, ko kuma a ce ta Hausawan duniya, wani irin kira za ka yi ga sauran hakimai ko kuma hakiman hakimai wajen gudanar da irin waɗannan abubuwa na al'adu, duba da kai ne mutum na biyu wanda a wannan shekara aka gudanar da irin waɗannan bukukuwa na sallah na al'adu?
wannan. Eh to, ka san shi yawancin abubuwa lokaci ne. Wani yana da dama amma bai da lokaci.
Bai da lokaci, gaskiya.
Wani yana da lokaci bai So shi kuma yawanci za ka ga wayansu kuma sun haɗa biyun, suna da lokaci, suna da dama, amma babu zuciya.
Bai da dama.
To wani kira za ka yi gare su?
Wannan irin rigingimun nan da yake faruwa, to in za mu duba a kai son zuciyan nan, yadda na ce, ka san wani yana da dama, yana da lokaci da zai ba, zai ga wani ɗan abin da bai kai ya kawo ba, zai ga ya je ya ɓata lokacin shi a guri ko ya ɓata damansa a gurin. Ga irin wanda ya kamata ya janyo yanzu misali, in wayansu da suka zo nan suka koma gida, sai ka ga su da kansu in sun tuna wani abu ma sai ka sun ƙyalƙyale da dariya, saboda sun ji daɗin abin da ya faru. Irin wannan muke kira ga matasanmu da Allah, wadda Allah ya ba su dama, ya kamata su yi amfani da daman a lokacin da suke da dama, ba lokacin da na sani ba.
Gaskiya.
To yasa ni dan abin da nake ba na duba kaina.
Masu kallon mu za su so su ji a wurin wannan biki na al'adu na Hausa, gashi an ga an ɗura ma ruwa a ciki. Za su so su ji ya ka ji wannan lokacin da ake gudanar da wannan al'amari. Har ake neman alfarman ma wasu su zo su
Su zo su fanshi sarki.
Eh to, a lokacin dai da aka ɗura mu wannan ruwan, cikin kamar kumbura ma. To a lokacin ma a cikin wayansu sakwanni an na zo in sa hannu a aljihu in ce zan fanshi Tunda na ga da farko sai sun ɗauka abun wasa ne.
Fanshi kaina.
Eh, a farko sun ɗauka abun wasa ne.
Amma a zahiri
Da suka zo na kasa buɗe baki, ba na so in ruwan ne ma ya fito ta baki, sai suka ɗauka abun gaskiya ne.
Gaskiya.
Sai na ga mutane sun zo, wannan ya zo ya yi liƙi, wannan ya zo ya zuba kuɗi, wannan ya zo ya ba da kuɗi. Duka dai aka nuna dai soyayya a gurin, alhamdulillah.
Kara.
Na ji daɗi da abubuwan da 'yan unguwar suka yi min da
Masha Allah.
Ƙarin bayani akan cewa jan hankali da ya magana akan masarautu da hakimai da hakimai da ake so su dinga janyo hankali akan yara. Maimakon su tafi wani wajen su je a nan ake lalata yaro. Ka ga ya zamana cewa a cikin unguwa ake, ko wajen za a samu a maimakon a ce an tafi wani wajen mai nisa, ya zamana cewa dai a cikin unguwa ne, tunda don wa ake yi?
Don al'umma.
Saboda yara. Kuma sannan a tsare-tsaren al'amarin ya kasance cewa idan za a yi, a dinga ɗan ƙirƙirar wani shirin da zai zama cewa a saita tarbiyyar yaran da lokacin da abun ya kasance. Wannan ce shawara da nake bawa akan al'amarin da tafiya da za a yi nan gaba, ko da nan gaba in an tashi, inda ka ce za a shirya kurakurai da kuma
Wannan gaskiya ne. Wannan kaman ka faɗa abin da yake zuciya na. Akwai wani manajan Pyramid Radio, mutumina ne sosai. So mun yi wani magana da shi, shi ma a ƙurarren lokaci ya ce Duba da yadda muke mu'amala da shi, sai na ce to ga abin da nake buƙata. Yana da irin 'yan wasan kwaikwayon nan sosai a nan da 'yan ƙoroson nan. Sai ya ce to duba da ƙurarren lokaci zai bani 'yan ƙoroso, amma su ma ba zai ɗauye musu aiki ba, saboda a lokacin sallar nan suna da Gurare da yawa, ayyuka da yawa.
gurare da yawa.
So abin da zai faru, zai yi magana da su. Kawai sai na ga wani shugaban nasu ya kira wani, ya ce yaushe za a yi? So sai na ce yau za a yi, a jiya daddare kenan. Sai suka ce to suna Zaria, amma sun zo Kano ma suna da wani gurin da za su yi, amma yadda muke da mai gidansu su ma suna gani, suna jin daɗin yadda nake mu'amala da mai gidansu, suna gani, amma in Allah yadda za su fara zuwa gurina su yi. To kuma alhamdulillah suka cika maganansu. Sai na gansu suka zo a lokacin da nake buƙata, alhamdulillah suka zo. Sai za su tafi ɗayan gurin, sai suka ce min za su je su dawo. Na ce alhamdulillah, haka ma an nishaɗantar da mutane. Suka ce a'a, lalle za su je su dawo.
Akwai ƙarin ɗan bayanai idan kamar za a yi a wata shekarar, wasu gurare da muka taɓa zuwa, za ka ga tun wuri dama an gaya yaran, 'yan matasan yaran, za a ce musu kowa ga ɗan abin da za ku yi na gargajiya, irin su na fulawa, ɗan malele, ɗan wake, waye, irin waɗannan abubuwan za su zo su sa a tukunyarsa a gurin da ake wannan wasan. A nan za a dinga yi ana babbawa mutane. To shi ma duk abubuwa ne da ake tuna yadda dandalin, asalin yadda dandali yake na da, da wannan wasannin duka, da kuma su ɗan galagalan nan da kamar ɗazu ma an yi bayani a gurin, shi ma ana so a ɗan fito da ne maka fatan alkhairi. Madalla da wannan gayyata da muka ka ba mu, muna godiya. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya daɗa ɗaukaka ka, Allah ya kai mu kuma na sallah babba insha Allah. Saƙon daga sarkin Hausa muke so.
Allah ya ƙara sarkin Hausawa lafiya da nisan kwana, ubanmu, babanmu, majin kukanmu, Dr. Alhaji Abdulkadir Kokona, sarkin Hausawan Afirka kenan. Ina miƙa fatan alkhairi kuma ina miƙa saƙona gurin shi akan yadda yake riƙe hakimansa. Da Ubangiji Allah ya ƙara bashi ƙwarin gwiwa ya riƙe su, saboda yadda yake riƙe su haka suka riƙe mu. To ya sa muke jin daɗi. Da baya musu abin da ya kamata mu ma ba lallai mu ji daɗi ba. So alhamdulillah da yadda yake yi. So kuma ko da ka je gurinsa a matsayinka na hakimin hakimi, shi baya bambancewa, kowa nashi ne.
Masha Allah.
Saboda akwai wani kalman da yake yawan yi mana, ya ce shi wannan masarautar da kuke gani ana ci Hausawa Hausawa, shi ba in dai mutum kowane irin yare ne, in dai zai furta kalmar Hausa, to shi Dan masarautarsa ne.
Hausa ya shiga. Gaskiya.
Kowane ne shi. To wannan kalmar nan har gobe ita nake rikewa.
Masha Allah.
Yawwa.